Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona, shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Alaikum salam, a'a. Hafizi. Sannu da zuwa, haka dawo?
In Umma, na dawo.
To madalla, Allah sa dai an dace.
An samu.
Ma duka aka samu wanda nake sha ɗin?
Duk gaba ɗayansu an samu.
Eh, kaga wannan ma shi ne tabbas. Kaga a'a kai. Duk ka gane sunan maganin ne haka?
Yau da gobe Umma, ai duk na haddace su.
Ikon Allah, kaga wannan ɗin ma duk su ne kuma duk sun haɗu cif cif. Yo ni ina zan sani, ai ko ni da nake sha ban san su ba. Ni dai kawai abin magani in sha, amma kaga ikon Allah, kai ba rubuta ma aka yi ba ka gane. A to Allah ya albarka, kaga ai gara da na zo ɗin. Na samu ruwa kaga tunda Allah ya sa na yi karo da wannan waina ƙwan.
Eh.
Sai in sa magani kaga in ɗora in danna shi da magani.
Ba laifi, to bari yanzu sai ta miƙo ruwa. Na ce dama tun da kin ce shine uzurin ko? Tun da na shirya yanzu fita zan sai mu tafi tare ko in na sauke ki sai in wuce.
Ina? A'a. So kake mu fita da ni da kai gaggal gaggal. ‘Yan isa ido suna kallon mu. Ai ni ina nan. Kaga yadda na yi karin nan? Yanzu jikina i kwanta? To ina nan. In Allah ya kai mu la'asar sakaliya. Irin magariba ta yi lif-lif ɗin nan idan mutane ya kau. Sai in koma, ai ni ina nan ka gaya mata ta ɗora na rana. Ka ga na ɗan tada komaɗa. Allah zuwa dare dai, na daren ai ko a can na ƙulla in tafi da shi. Ai sai in ci a can. Ai ba komai.
Ba matsala ai za a wunan mana ai.
Tunda dai kaga. Eh, biredin yana ƙarewa mun zo.
Eh?
A'a ba matsi, amma biredin kaga tunda ban samu ba. Ai kaga dai mutu eh to a'a shikenan dai.
Eh?
Ai ina nan a gaya mata ni ma yau in tada komaɗa ta.
To ba laifi, bari in mata sallama sai na dawo ɗin to.
To a gaya mata dai ka a manta. A gaya mata ai ni ina nan na ga wurin zama.
Insha Allah.
Ina nan eh yauwa ina nan. Sai na tada komaɗa na gyagije ana cin biredi ɗan sarki an bar ni da gayan ɗumaye ba zai yi ba. Kuma gobe a zo a kai ni asibiti sai na daɗa karyawa a gidan nan. Ina nan.
Honey,
Diya,
ya na ga yanayinka kamar kana cikin damuwa ne. Me ya faru?
wallahi baya ce ta haihu.
Baya ta haihu kamar yaya?
Kin san mun yi da ke ba za ki girki ba, in na fita zan ɗan yi mana take away in zan dawo. Kuma yanzu Umma na ce mata mu fita in biya gida in sauke ta, ta ce min ita ba yanzu za ta tafi ba cikin ranar nan. Sai yamma a nan za ta wuni. Kin ga kuma za ta wuni, ai dole ki tashi ki mata girki.
A'a, to ai daman fita cikin rana bai yi ba saboda rana ko ga yaro yaya balle tsoho. Ba daɗi.
Kaina ai ita ta sa ni ranar.
Shi ne matsala?
Dole. Haka za ki daure ki tashi ki girki ko saboda ita ko?
Shi ne har abin da za ka zauna kana tunani a kai? Zan tashi zan yi girki. Zan girka wa Umma abin da take so. Amma me kake ganin ta fi so?
Kawai ki mata abin da ya samu. Duk da dai na san tana da siga ba komai take ci ba, amma dai kawai duk abin yanayinta yanzu ita komai ta samu ma ci za ta.
Ai baki yana son daɗi ba ne. Amma zan nemi abin da zan mata tunda na san tana da suga ɗin kuma ga hawan jini. Zan mata irin gijib-jib da za ta ji daɗi a jikinta sosai.
Ya kamata kuma gaskiya don na san Umma tana son ɗan kayan ƙwalan da maƙwalashe.
Insha Allah.
Yawa da irin na marasa lafiya amma mai daɗi.
To, zuwa zan in fita rana tana yi. Kawai dai ma yi waya ko?
Wai shirin fita ne?
Da zai yi ai a aljihu zan saki duk inda nake na tare da ni.
Honey, da Allah alfarma nake so ka min guda ɗaya. Matan nan da suke yawo a titi har naked. Don Allah wani kar ka yarda ka kalle su.
Haba diya, yanzu wanda yake da ke, wace mace kuma zai gani ta ɗau hankalinsa? Ba ki ga yadda kike ba ne? Ba ki da matsala in dai wannan ne.
Tsoro na gode.
Sai na dawo.
Allah ya tsare. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya ba da abin da ake nema. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Thank you.
Wai da in taka mama.
A'a, wanda in tafi dai. Ai, akwai gobe.
Kada ta raka ka. Ta hanya. Ka kula. A dawo lafiya. Kai Rufaida, Rufaida, Rufaida ba ta da mutunci. To yanzu ina jin bari in tashi in zo in nema mana abin da za mu ci da ni da mijina da surukata for the first time a gidan aurena. Ya Allahu. To da ɗan sauran lokaci ma. Wayyo cikina. Inna lillahi wa inna. Wayyo cikina. Hello, honey. Wani ka gani ina gida cikina ciwo yake mun. Sai murɗa min yake sosai. Wayyo. Sosai yake mun. Wayyo.
Kai, kai, tsaya. Kalau lafiya me ifa?
Tana ina?
Wace ce?
Tana ina?
Menene? Me ya faru? Na ganka a kiɗima, me ya faru?
Maimuna ta. Tana ina?
Ita wa? Wace me ya same ta Maimuna? Maimunan ka?
Maimuna.
A eh ƙwarai ko Maimunan ka. To me ya same Maimunan taka?
Sai mun waya ne ta ce ba ta jin daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla Domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Eh, Maimunan ka ce kan tabbas. Ni ai bata gaya mun ba. Ni ina cikin gidan nan ba a gayan ba ta da lafiya ba sai kai? Eh, Maimunan ka ce. A'a, shikenan taka ce, je ka ka nemo ta, ka shiga ka nemo ta, tafi ka nemo ta. Ni ban sani, to tafi ka nemo Maimunan.
Bari in duba.
Lalle yarinya. Haka za mu fara da ita, wato dan ba ni da lafiya. Ba ta da lafiya.
Salamu alaikum. Diya. Yaya? Sannu, ya jikin? Wai me ya faru, me yake damun ki?
Cikina.
Ya kike jin cikin?
Murɗa min yake.
Wani abin kika ci? Ikon Allah, kin ga abin da za a yi? Asibiti za mu zo mu tafi yanzu.
Ba komai. Zai same ni kuma sai ya kai ni asibiti gobe ko yana so ko baya so. Ita kuma ya san yadda zai da ita. Ita ta san yadda za ta yi. Bari in leƙa an ga irin nata ciwon kuma. Bismillahi Allah. Ha in je in gano. Ikon Allah. Ya?
Wa alaikum sannu.
Ikon Allah. Jikin ne haka kuma? Me isa ne ta ne?
Wallahi ciki ne yake ciwo.
Ciwon ciki kuma. To me ta ci?
Kin ci wani abin ne?
Ikon Allah. Sannu. To,
Kin san ciwon ciki Umar abu ne mai haɗari. Bari
yanzu me za a bata?
asibiti za mu je ai Umma. Ɗan kama ta eh.
Asibiti kuma? Wani asibitin? A'a, haba dan Allah, ka sa a nemo mata magani ko a kemis ɗin nan a nemo magani? Ni yanzu da a'a, haba da Allah, ni yanzu me ka ce min? Ba ko kuɗin sun zo ne ban sani ba.
Umma ki yi haƙuri da Allah.
A'a, ba fa wani abu na ce ba. Au ni ka san me ike damuna? Da ka je ka nemo magani ka bani na sha, ko likita ne kai?
Umma ai kin ga ita ba a san me yake damunta ba.
Kai ka san abin da yake damuna? Ba haka kawai ka ƙaƙaba min magani ba?
Sannu.
Au eh, to haka ne yayi. Eh, to a kai ta asibiti, ni ba za ni asibiti ba. Allah ya baki lafiya, Allah ya sauƙi. Ka ganni na? Ba zan je asibiti ba. Wato yanzu ba ta da lafiya, ka samu kuɗin tafiya. Amma ni ce min to kai Allah ya kai mu goma sai an kai ni. Ni ina nan in kun je ku ta wanda na rana dan ba tafiya zan ba, ina nan.
Eh?
Shikenan eh.
To Umma in ce ba. To Umma ayi haƙuri.
A'a ni kaga a'a babu fushi fa. Ni kaga tafiya ta ai matarka ce ko? Ba ta kai Maimunatin ka ba? To taka ce dama ba ta bace. Ina nan ni Allah ya sawaƙe. Allah ƙara lafiya.
Kin ga bari in ɗauko miki mayafinki sai mu tafi asibiti.
Wayyo cikina.
Yauwa to tashi tashi yunƙura mu tafi. Daure ki tashi. A'a a'a, yi haƙuri yi haƙuri. Sannu. Kai ciwo lokaci ɗaya. Sannu sannu. Sa mayafin. To yunƙura mu tafi. Ai ba jira za a yi ba. Taso taso mu je. Yunƙura da Allah taso taso bari mashin ɗin ta taho.
Ija. Lalle wannan ɗa da ƙoƙari. Asibiti ni ina nan a jibge. To tunda kun tafi naku asibitin ni ma bari in shiga ɗakin in gana asibitin in ga me da me aka dinga ci ba a ban ba. An ɓaɓɓoye kaya bara in shiga gidan. Na ga me suka adana a gidan. Bara mu je. Falama mu marowata banza. Komai sun adana sun killace. Ai ba a ce duk girman gidan nan ba wani abu.
Ko ban samu wani abu na rage dai in zauna ni ma in lantsumi wannan abin la. Ikon Allah. Ya. Ka su dawo. Kai kai. Iye. Ya. Yanzu wannan yaron ya bari dai in maida katta. Ya ce kuɗi babu kuɗi, ashe suna nan da kuɗi. Zai zo isa mu, bari dai in koma ma, ni ban shigo ba. Na ji yanda za a yi min cigiyar kuɗi, bara in tafi. Inda kunya na ji, in babu ma zan ji, bari ka gani. Koma inda na fito. Bari ka gani in koma wurin zamana in zauna hankali na kwance ba wanda ya gani. Dama ai ba su dawo ba ko? Bara in zauna in tafiya ta hankali na kwance ba wanda ya gani. Sa zo su same ni na. Sa zo su same ni, ina nan ni ban ma tashi ba, a kishin gida nake abina. Ai sai su yi ta yi. Ina nan ma ji zuwan da zuwar.
Ɗan tsaya kafin ki shiga, ai ina so ɗan yi magana. Ina kin ga Umma tana Diya. Ya dai jikin naki, ya kike ji?
Da sauƙi, amma har yanzu cikin yana ɗan murɗawa.
To Allah ya ƙara sauƙi. Ai tunda an yi allura kin ga yanzu magungunan kawai zan samu miki ko? Yauwa, kafin mu shiga da Allah dama ina so in miki magana akan Umma. Kin san su manya sai haƙuri lamarinsu. Shari'a ta wajabta mana dole mu lallaɓa su mu musu yadda suke so. Ita yanzu wannan ɗan abin da ya faru wai baki sanar da ita ba har kika kewaye kika kira ni, ita ya zama laifi a gunta. So kuma na san dai dole mai biyu akwai wani ko ciwon ne ya tsananin da ba za ki iya fitowa ba ma yasa baki sanar da ita ba. Amma ita ba lallai ta fahimci haka ba.
Wallahi Honey, abin da ya sa ban faɗa mata ba. Gani ne ita ma tana fama da nata laluran ba lafiya. To akan me zan je in ƙara faɗa mata wani nawa jinya sai abin ya tsinka mata zuciya.
Sarki, ka ji aikin hankali. Gaskiya kin kyauta, kuma kin ga ita ba lallai shi ne, karki damu, zan fahimtar da ita insha Allah cikin hikima. Mu je daga ciki ko sannu fa, mu je daga ciki to. Zo mu.
Alaikum salam, kun dawo?
Mun dawo Umma.
Ya jikin nata?
Alhamdulillah ya
Ciwon ciki. Sun ba ta magani ko?
Eh, sun yi mata allurori kuma an rubuta mana magunguna.
Kuma ka siya?
A zan dai siya.
Kuma dai kana dai da kuɗin siye ai.
Dama yanzu nake so ba in na ɗan fita abin da Allah ya sa aka ɗan ci karo da shi kuma sai a zo a sayi magani.
Wahayin da ya sauka ɗazu ai zai kuma sauka in dai ka fita, kar ka damu. Ina ɗazun ma haka kai. Ai wahayin nan da ya sauka maka ɗazu yanzu ma zai sauka in dai akan maganinta ne, akwai wahayi zai ta saukan maka za ka samu. In an zo nawa ne dai sai a abin nan, tunda na ga ciwon gasa ne. Da zarar na zo da lalura ta ɗan kuɗin da za a kai ni asibiti sai a ce min babu, to Allah ya kai mu a sai mata maganin. To ni dai ka sani kar ka sai magani ka ce min ka sai magani gobe ina da zuwa asibiti. Ka sani ka sa a ƙoƙon kunnuwanka.
Ina sane. Ina sane.
To. Ina nan dai ina jiran ka.
Ina sane Umma, ba matsala.
Inda ka bar ni nan nake zaune tun da na zo ni. Ina zaune a nan gurin ba tashi ne ba.
A to tun daga karya safe dai ina zaune.
Ba damuwa, bari in je ma in zo in fita. Assalamu alaikum. Ya. Sannu dai. Ya jikin?
Wallahi da sauƙi sosai, na ɗan ji ƙarfi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Kin ga ba mu da lokaci, zuwa zan in koma kasuwan nan. Tunda ɗan abin da na riƙo still ya sake ƙarewa. Ga Umma ita ma kin ga gobe dole za mu je asibiti akan matsalarta. Kin ga dole in fita in ɗan yi wani abun ko?
Sannu da ƙoƙari jarumin namiji. Allah ya ƙara shiga lamuranka.
Amin amin. Yawwa, sannan yanayin jikin naki in dai kin ji da ɗan dama-dama za ki iya? In kin huta zuwa anjima sai ki je kicin ɗin ki ɗan sama muku abin da za ku ci. Idan ma kuma kin ji da ɗan nauyin jikin, to kar ki damu, kawai ki zauna ki huta. Insha Allah in zan dawo sai in ɗan samo muku wani abun ko?
Insha Allah ma zan ji ƙwari. Saboda yanzu iya bayana ne haka sai gefen cikina ke ɗan ciwo. To insha Allah na san zuwa anjima kaɗan zan warware.
To masha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Bari in je sai na dawo ko?
To Allah ya tsare.
Bye bye.
Allah ya ba da abin da yake.
Ya Allah. Ya Allah.
Ha ka fito?
Eh, na fito Umma, zan sai na dawo.
To zo zo ka ji, zo in baka saƙo, zo. Yaka.
Yawwa Umma. Gani.
In ka je ka yanzu ka biya ta gida. Kana ji na?
Eh.
Ka ce Batula ta hahaɗo maka ‘yan kayana ko kala uku ne ta baka ka kawo min.
Kaya?
Kayan sawa irin wannan tsummokarai na jiki na sawa ta baka ko sahu uku ko huɗu ne ta haɗa ta baka ka kawo min. Ina nan.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Jallo, wai ya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kwarai kuwa, domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma.
Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo.
Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari, kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited.
Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, a koma gona kawai don noma shine tushen arziki.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.